Wanda ya ce yana son ka ya wuce wulaƙanci a wurinka.
Kai banda irin wannan wanda kare ya cinye tasa zuciyar.
The differences between the large and medium is art, design and shade. Praise that where the equilibrium lies. Majanyin Zuciya. Majanyin Zuciya. A two heroes fall in one battle and the same race. Love is their chaos, love is their calamity, but the pound of devastation is high. Majanyin Zuciya.
Ni idan bana ƙaunar mutum, ko abin da ya dangance shi ma bana son.
Duk irin cin mutuncin da zaki min, ba zan taɓa rage ko da ƙwayar zara a cikin soyayyar da nake miki.
Idan har cin mutunci bai yi nasarar cire soyata daga zuciyarka ba, so zai zamo ajalinka. Domin ko da maza sun ƙare, babu abin da zan yi da wawa sakare irin ka.
Duk abin da kika faɗa baki faɗa ƙarya ba. Tabbas ni sakare ne.
Da wannan hannun na mareta, ka samo gatari ka sare mashi.
Da Allah malam dakata, saboda kama ruwa ta banza da wannan hannun
kake magana a sare ma hannu?
Kai Usman.
One among the heroes is a true legend, while the other is treachery. Their speed arena is a death row, scary, Halloween, and menace. Where the fight is begin and where the treachery is not a beginning. Majanyin Zuciya.
Dakata.
Kairat.
Dan Allah ta iya ran ki mutu. Inda gashi na zagi ƙanin tsohon ki ko?
The ladies talk and behold, while the other one of them is chasing their lives. Majanyin Zuciya. Erkalaya Global Entertainment Lagos will brought you this blockbuster movie 2021. Executive producer Ribado Gwando, producer Bilyamin S. Bakuri, story, screenplay and
Komai lokaci ne, babu wani yanayin da yake dawoma a rayuwa.
Directed by Amin Lawal Arahus 747. Subscribe on our YouTube channel Erkalaya Global TV for more videos.
Muddin ban ga Haidar ba, ba zan taɓa saurarawa ba. Sai dai ajali na ya riske ni a garin neman Haidar.
Kar ka faɗi wata magana wadda bata dace ba.
Na ga kalan naka wasan.
Zinar, ba na son ki. Ba na son mai son ki. Duk wanda ya zama to yana ƙaunar ki, ba na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanyin Zuciya. Find the battle.
Lafiya lau, abin da yasa na ce maka mu zo nan, ina son mai magana da kai ne mai muhimmanci.
Kin yi shiru. Ki faɗa min mana.
Wallahi tallahi Rabe, zuciyata dama ta daɗe da son ta ƙulla alaƙa da zuciyarka. Ma'ana ina son ka kuma ina ƙaunar ka, ina son ka zama uban 'ya'yana.
Mariya. Lafiya ki kalau kuwa?
Lafiya lau nake.
To ita ran kuma in kai ta ina?
Rabe, kada ka manta, shi so halitta ne. Kuma sannan babu wanda yake shiga da kansa sai dai ya tsinci kansa a ciki. Ba ni bace nake son ka, zuciyata ce take son ka. Kuma ba za ta taɓa daina son ka ba har sai lokacin da Allah ya karɓi rayuwata.
Arma me haka?
Ga shi na karɓi rayuwar naki tun yanzu.
Ƙawata, kin ji abin da ya faru. Ta yaya zan tunkare shi gaba da gaba? Anya kina ganin ba zan haƙura da shi ba kuwa? Tun kafin na fuskance shi gaba da gaba na bayyana mishi abin da yake zuciyata, na fara fuskantar ƙalubale da irin wannan mafarke-mafarken?
Lallai kam, abin da kamar wuya. Shi yasa a baki daga na ki baki goyon baya. To amma kin san zuciya ba a hana ta abin da take so. Shi yasa na baki goyon baya, ki je ki jarraba, ko Allah zai sa a dace. Kuma ai mafarki ba gaskiya ba ne.
Amma kuma wani lokacin yana kasancewa gaskiya ƙawata.
Au, dama so yadda yake wa Rabi ta kai ta kawo ba? Iya cikin cokali ce? Kawai da gai mafarki an cika miki ƙasa ce kin haƙura? Har kin razana? Kin manta an ce so dangin mutuwa ne? Ai ni a tunanina lokacin da kika ce min kina son Rabi, mutuwar san shi ke yi sosai. Sai gashi daga yin wannan mafarkin kin razana kina ƙoƙarin ja da baya, kar fa ki manta. Furta soyayya a baki ba shine jarumta ga masoya ba. Juya irin da ke cikinta shine zai tabbatar maka da cewa tabbas kana son abin da kake so kuma da gaske.
Haka ne, to amma ai wanda nake so bai san ina yi ba. Shi yasa tun kafin ya san Ina yi, nake son na haƙura. Alamu sun nuna ba zan ci nasara ba.
Ai wata nasarar ba ta nuna alama, sai ka jarraba za ka gane nasarar ko rashin nasarar.
Haka ne, to amma
Dakata. Shawarar da zan baki, ki ci gaba da addu'a, kuma ni ma insha Allah zan taya ki.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Shawarar da zan baki.
So dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake.
Waɗannan kayan a sauya mata na jikinta da su. Saboda haka ko tana zaune ko tana kwance ko a ɗaki ko a tsakar gida ko a waje, lallai kowane lokaci ta zama tare da su.
Za mu kiyaye.
Amshi. Rike da kyau, riƙe da kyau. To. Waɗannan layu su za a samu ta zama tare da su kowane lokaci, kar ta yarda ta rabu da su. Idan tun suna jikinta, waɗannan muggan-muggan mafarkan da take za ta daina. Sa'an nan idan tana tare da su, za su ba ta kariya. Lallai, lallai, ku kiyaye.
Insha Allah za a kiyaye.
Kuma yanzu yanzu za a samu. Kada a ɓata mun lokaci.
To an gama.
Kiyaye.
Za a samu.
Ku kiyaye fa.
Za insha Allah.
Sannan kuma bayanin sabuwar tafiyar da za a yi. Idan lokaci ya yi, za ku ji labarin.
Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so da mutuwa ne shi, so dangin mutuwa ne shi, so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake.
Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa so da yi mutuwa ne ci. So da yi mutuwa ne shi. Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne. To so da yin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa da yi mutuwa ne shi.
Rabe? A labarin da kace za ka ban.
Wallahi babu na wannan abin da na baki labarin cewa an kama ni a gidan sarauta kunci.
Eh.
Wata lokacin nan ta
Eh, na tuna ta. Ya albarka za ka ce wacce ta ceci rayuwarka. A ko wannan labari ne mai daɗi. Da ku haka zai tabbata ai da na ji daɗi. Wallahi a ce saboda kai mutum ya zo har ya karɓi musulunci? Ai ba ƙaramin lada ku Allah zai rubuta maka ba da ka rabauta kai ma. A.
Abin da mai maganin ya faɗa kenan.
Wannan kayan ma da ya bani da yake sanye a jikina, shi ya ce ko da yaushe ya zama kayan sawata. Kada na ƙara sa wani kayan idan ba wannan ba.
Alhamdulillah. Haka ma ya fi sosai.
Eh mana, kallon ka nake. Jiya nake kamar na haɗiye ka. Inda duk duniyan nan babu wata ƴa mace da za ta ganka in dai ba ni ba. Haka duk lokacin da nake son ganin ka, sai na amayo ka, na ƙare ma kallo, na kuma haɗiye ka.
Ha, Maru, dama kina ciki?
Wallahi Rabe, san da zuwa.
Yau sande. Lafiya lau.
Na jin daɗi.
Babu.
Me yasa kake ba jin daɗi?
To ai ga jin daɗin nan, kuma kin san halin da take ciki. In dai ba lafiyar nan ce ta samu ba, to ni da samun jin daɗi ba yanzu ba. Har sai ta samu lafiya. Ko Gimbiya?
Ai insha Allahu zan samu sauƙi. Ni dai babban burina na ganka a tare da ni kuma a koda yaushe. Iya haka ma ya wadatar da ni.
Kisa a koda yaushe ga ba ni da wani jin daɗi. Har sai na ji kusa da ke. Mamar Rabi.
Rabe na Rama.
Kai. Allah ya saka miki da alheri. Ubangiji Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Gashi nan yana shirin bani.
Ko? Shi ko waye wannan?
Me naka na gaggawa? Idan ta yi wari, za mu ji.
Ai wannan ba ma wari za ta yi ba. Bindiga za ta yi. Don babban al'amari ne.
So da yi mutuwa ne ci.